Fara wannan sana'ar ne saboda in dogara da kaina kuma in iya taimakawa wani. Ito nasarori kam gaskiya alhamdulillahi, in dai mutum yana wannan sana'ar, sana'a ce mai sirri gaskiya. Duk wata hidima abubuwa ba za su sha maka kai ba, za ka iya wa kanka abubuwa har kama wani daidai gwargwado. Ito gaskiya ana ciniki sosai, ya danganta dai da yanayin watan da aka zo. Misali idan kamar sallah ta shigo ko ƙarshen shekara ko irin gab da azumi, lokutan da ake biki sosai ƙarshen shekara haka, ana samun ciniki sosai gaskiya. Ana yin na birthday, irin na shigo maimaitowar ranar haihuwar mutum, ana yin na biki wedding cake haka, ana yin na suna haka da yake ana yin har 'yan ƙanana irin na cupcakes, ana yin na suna, na biki. Kusan dai ba abin da in dai abin murna ne, kusan ba abin da ba a wa cake. Don wani ma kamar idan yana da marar lafiya ya warke a asibiti, zaka ga wasu sai su ce a musu cake. To ƙalubalen da ake fuskanta kusan ba wani ba ne ba, kuma ba dai sosai ba gaskiya. Bai wuci ba yawanci kamar wani ya sa kai ka yi mishi aiki, musamman in bai kai gaba ka kuɗi ba, wani sai ya zo bai ansa ba, dan dai ba a cika samun hakan ba. Sai kuma matsalar wutar lantarki, ita ma gaskiya tana kawo mana matsala, musamman ma dai wutar lantarki, muna samun matsalar wutar lantarki. Gaskiya sana'a tana da daɗi. Duk wanda ya gane sana'a sai ya yi tunanin da me ya hana shi ma tuntuni ya fara, saboda gaskiya tana da daɗi sana'a. Ba abin da zai sha maka kai in dai har baka sa wa kanka wani matsala ba, ba za ka rasa ɗan abin da za ka yi ba har ka taimaka wa wani. Da haka ina kira ga mata gaskiya a fara sana'a.